أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الأعلى، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين جمعوا بين العلم والعمل ومخالفة الهوى، ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وما تحت الثرى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Asabar, daren Lahadi, wato 9 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1446 daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 8 ga watan Turawa, watan biyu, shekara 2025 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci mai albarka na Juma'a da ke a nan Area 10 Garki, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatu a cikin littafin mu mai albarka, Umdatul Ahkam. Yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya satin da ya gabata. Kamar yadda 'yan uwa za su iya tunawa, muna karatu a ƙarƙashin wato babi da ke bayani akan sallar Juma'a. Malam ya yi mana doguwar shimfiɗa dangane da falala da alkhairai da ke cikin yinin Juma'a. Sannan kuma muka karanta hadithi na farko, hadisin Sahal ibn Sa'ad Sa'idi, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi. Sannan muka karanta hadisin Abdullahi dan Umar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni cewa wanda zai zo sallar Juma'a to ya yi wankan Juma'a. Daga nan muka tafi muka karanta hadisin Jabir dan Abdullah, wanda yake bayani akan tahiyyatul masjid, yayin da mutum ya zo masallaci a ranar Juma'a kuma ya samu liman yana kutuba. Sai kuma hadisin wato Abdullahi dan Umar, wanda ke bayanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin huɗuba biyu ta Juma'a ko a ranar Juma'a, sannan kuma yakan yi su a tsaye. Sai hadisi na ƙarshe da muka, ko na biyun ƙarshe da muka karanta, hadisin Abu Huraira, wanda ke bayani kan haramcin yin surutu ko magana a ranar Juma'a yayin da liman yake khutba. Bal ma ko da wani kaga yana yi, yana magana ko yana surutu, baya halatta ka yi mishi magana, baya halatta ka ce ya saurara. To daga nan sai muka karanta hadisin Abu Huraira, wanda ya yi bayanin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa wanda ya zo sa'a ta farko a ranar Juma'a ga ladar da zai samu, wanda ya zo sa'a ta biyu, wanda ya zo sa'a ta uku, da kuma wanda ya zo sa'a ta huɗu, har wanda ya zo sa'a ta ƙarshe, wato a sa'a ta biyar, da kuma wanda daga nan zai zamanto ba zai samu wani matsayi ko wata ɗaukaka ba ta musamman idan ya zo bayan sa'a ta biyar, domin mala'iku ma sun rufe littafansu na rijista da suke rubuta sunayen mutane, sannan kuma su ma sun zo don su saurari huɗuba. To yau insha Allah ta'ala za mu tashi hadithi na 136 a littafin da ke hannuna, hadisin Salamatu ibn al-Akwa. Wayanda ke amfani da matani kuwa Wanda ba sharhi ba, ina ganin shine hadisi na 147. Malam ya ce, alhadithu sadisu wa thalathuna ba'da al-mi'a, hadisi na 136, an Salamata ibn al-Akwa, wa kana min ashabi shajara, radiyallahu anhu qala: كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة الجمعة، ثم ننصرف وليس للحيطان ظل نستظل به. وفي لفظ: كنا نجمع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا زالت الشمس، ثم نرجع فنتبع الفيء. Wannan hadisi an karɓo shi daga sahabi Salamatu ɗan Akwa. Malam ya ce, ko mai riwaya ya ce, wa kana min ashabi shajara, yana daga cikin wa'inda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, wato a lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya. Sahabbai ana karkasa su ta fuskar matsayi da daraja. To akwai wa'inda ake cewa ashabu shajara, su ne wa'inda Allah ta'ala ya faɗi cewa ya yarda da su. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Labari ne mai ɗan tsawo wanda ya zama makasudin faruwar sulhul Hudaybiyya. Amma dai a taƙaice, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin zai je garin Makka ya yi umara. Sai Ƙuraishawa suka samu labari. To amma sai labarin ya zo masu ba yadda abin yake ba, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan hanya zai zo ya yaƙe su. Da haka sai suka shirya rundunar mayaƙa cewa su kuwa za su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka zo wani bigire ko wani wuri a daidai wajen wata bishiya, sai dabbar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kanta ta durƙusa. Akan ce da ita alƙaswa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da ita, amma ta sake kwantawa. Har sahabbai suna cewa khala'atil qaswa, yau dabbar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi ma khala'at, ba gajiyawa ta yi ba, walakin habasaha annamus alladhi ursila ila Musa. Sai dai mala'ika Jibril wanda aka tura wa Annabi Musa ya kai wahayi shine ya zo ya hana ta tafiya, ya tare ta. To a wannan bigire sai ya zamanto Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari cewa ga abin da Qurayshawa ko mutanen Makka suka shirya. Sai ya ce to bari ya tura Umar ɗan Khattab ya je ya sanar da su cewa shi fa ba yaƙi ya zo yi ba, a'a, ya zo ne domin ya yi aikin umra ya koma. Sai Umar ɗan Khattab ya ce, ya Rasulallah, idan ka ce in tafi zan tafi, amma inda za a nemi shawara ta da sai in ce a tura Uthmanu ɗan Affan, domin shi ɗan dangi ne, yana da ‘yan uwa da yawa a garin Makka, kuma za su saurare shi sama da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki shawarar Umar ɗan Khattab, sai aka tura Uthman ɗan Affan. To da aka tura Uthman ɗan Affan kuma bayan wani lokaci ya je ya musu bayani ga abin da ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma unfortunately kuma sai wani labari ya sake bulla cewa ai an kashe Uthman ɗan Affan. To a daidai wannan gaba ne da labari ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, Sai suka yi wa manzan Allah mubaya'a cewa duk da ba su fito da shirin yaƙi ba, to amma za su shiga garin Makka sai sun ɗau fansar jinin Usman ɗan Affan da aka zubar, ko da za su ƙare gaba ɗayansu. Don haka wato suka yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ƙarƙashin wata bishiya. Dukkanin sahabbai suka zo su 300 da ‘yan kai, idan shaidan bai mantar da ni ba, suka yi cappa da mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ana nan kuma bayan wani lokaci sai labari ya sake bayyana cewa ai ba a kashe Usman dan Affan. To ƙarshe sai tattaunawa ta ci gaba da gudana tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wakilin Qurayshawa. Da haka aka zo aka yarjejeniya, aka yi wasu ƙa'idoji cewa gashi gashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai shiga garin Makka a wannan shekarar ba, zai koma gida sai next year ya dawo. Aka dai sanya wasu ƙa'idoji da dokoki wanda cutarwa ne ga musulunci, akwai zalunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa, ba komai, a tafi a haka. To shine ƙarshe sai Allah ta'ala ya saukar da aya cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina, hakika Allah ya yarda da wa'innan mu'minai, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, yayin da suke yi maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Fa alima ma fi qulubihim, Allah ya san haƙiƙanin abin da ke cikin zukatansu na imani da gaskiya da sadaukarwa. Da aka fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim, sai ya saukar musu da wata irin nutsuwa, wa asabahum fathan qariba. Kuma wannan yarjejeniya da aka yi sai ta zama ta haifar da wani fatahi wanda yake makusanci, shine wanda daga baya aka yi fatahu Makka kuma. To shine a nan malam yake cewa an Salamata ibn al-Akwa, an karbo daga Salama dan Akwa, wa kana min ashabi shajara, yana daga cikin mutanen da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam mubaya'a a lokacin fatahu Makka, sulhul Hudaybiyya, radiyallahu an, Allah ya kare yarda da shi, kala ya ce kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi salatil jumu'a, mun kasance mukan yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sallar juma'a, thumma nansarifu, sannan sai mu koma gida, mu juya mu tafi gidajenmu, wa laysa lil hitani dhillun nastadhillu bihi. A daidai wannan lokacin wato gini, bangaye, bango da gini baya da wata inuwa da za mu iya zaunawa mu sha wannan inuwa. Ka san galibi idan rana ta yi zawali, ai inuwa takan fara ne, takan fara bayyana a ɓangaren gabas ko a hankali a hankali har a kai wato dukkanin wani gini ko wata bishiya ta samar da inuwa wadda za ka iya zaunawa a cikinta. Wa fi lafzin, a wani lafazi, kunna nujammi'u, mun kasance mukan yi sallar juma'a ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, idza zalati shamsu, idan rana ta yi zawali, thumma narji'u, sannan sai mu koma gidajenmu, fanattabi'ul fayyi, sai mu rinka bibiyar inuwa. Ma'ana idan ana tsananin zafin rana, zaka so ka samu wata inuwa ka ɗan zauna ka samu sauƙi. To idan muka kalli wannan hadisi, hadisi na farko ya nuna cewa sahabbai sun kasance suna yin sallar juma'a tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma su koma gida babu inuwa. Hakan yana nuna kenan rana ba ta yi zawali. An gane? Rana ba ta yi zawali ba. Lafazi na biyu, sun kasance suna yin sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su koma gida kuma suna samun inuwa da za su zauna su samu sauƙin zafin rana. To a ƙarƙashin wannan ne malam ya ce ikhtalafa ulama'u ala anna, ko kuma ikhtalafa ulama, malaman musulunci sun yi saɓani kan lokacin sallar juma'a.
Amma ittafaqa al-ulama wa ala anna akhir waqti salati al-jumu'a huwa akhir waqti salati adh-dhuhr. Sai dai malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ittifaki lokaci na ƙarshe wanda daga nan ba za a yi juma'a ba shine lokaci na ƙarshe na sallar azhar. Akwai lokacin da sallar azhar take farawa, akwai lokacin da take me? Take ƙarewa. To lokacin da take ƙarewa to shine lokacin da ita ma sallar juma'a take me? Take ƙarewa. Kenan za a iya yin ta tun daga lokacin da ake yin ta dan har zuwa wannan lokacin, shine lokaci na ƙarshe. Waqtalafu, amma kuma sun yi saɓani fi ibtida'i waqtiha, kan wani lokaci ne sallar juma'a lokacin take farawa. Fa dhahaba al-a'immatu ath-thalathatu ila anna waqtaha yabtadi'u bi zawali ash-shamsi kadh-dhuhri. Al-imamu Abu Hanifa an-Nu'man da al-imamu Abu Abdullah Malik ibn Anas Imamu dar al-Hijra da al-imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, Shafi'iyya, Malikiyya, Hanafiyya, suka ce lokacin sallar juma'a na farawa ne bayan rana ta yi ne zawali. Mustadillina ala zalika bi adilla, suka kafa hujjoji da dalilai. Min ha, daga ciki, ma rawahu al-Bukhari an Anas qala, hadisin da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Anas dan Malikin, Allah ta'ala ya kare yarda da shi, ya ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli al-jum'ata hina tamilu ash-shams. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yakan sallaci sallar juma'a bayan rana ta karkata, ta yi zawali. To kaga kenan a fatawar wa'innan malamai, wa'innan mazhabobi guda uku, baya halatta a yi sallar juma'a sai rana ta yi zawali. Wa dhahaba al-imamu Ahmadu fil mashhur anhu ila dukhuli waqtiha bi qadari waqti dukhuli salati al-eid, wastadalla ala dhalika bi adilla. Amma fatawar al-imamu Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ash-Shaybani al-Marwazi, Abu Abdullah, a zancen da ya fi shahara daga wajensa, ko fatawar da ta fi shahara, shine ya halatta a yi sallar juma'a daidai lokacin da ake yin sallar idi. Ya ba da dalilai. Min ha, daga ciki, ar-riwayatul ula fi hadithil bab, riwaya ta farko da muka karanta a wannan babi, cewa mun kasance muna yin sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar juma'a, mu koma gida babu inuwa da za mu samu sauƙin rana a ƙarƙashinta. Wa min adillatihi, daga cikin dalilansa, ma akhrajahu Muslim wa Ahmad min hadithi Jabir, hadisin da al-Imam Muslim da al-Imam Ahmad ya sake ruwaitowa daga sahabi Jabir dan Abdullah, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato kana yusalli jumu'ata, ya kasance yakan sallaci sallar juma'a, thumma nadhhabu ila jimalina fa nurihaha ko hina tazulu shams, sai mu koma zuwa gida mu saki wato raƙuman mu, mu tafi da su kiwo a daidai lokacin da rana ta yi ne take yin zawali. Kenan kaga an yi sallar kafin rana ta yi zawali, sun koma gida sannan rana ta yi zawali, sannan suka fita. Walil jumhuri ta'wilatun li hadhihi al ahadith ba'ida. Mala ya ce jumhurin malamai suna da ta'wilat, fassara da suka yi ma wa'annan hadisai, amma tawili ne wanda yake na nesa. Wal haqqu, magana ta daidai, ma qalahu Shaukani, abin da al-Imam Shaukani ya faɗa fi Nailul Awtar, a cikin littafin sa Nailul Awtar: wala malja ila ta'wilat al-muta'assifa allati irtakabaha al-jumhur. Yace ba za a koma zuwa ga tawili, ƙoƙarin kauce ma haƙiƙanin zahirin nassi ba, wanda jumhurin malamai suka tafi zuwa gare shi. Wastidlaluhum bil ahadith al-qati'a, da kafa hujja da suka yi da ahadith wanda suke maqtu'a, bi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sallal jumu'ata ba'da zawal, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah Ta juma'a bayan zawali, la yanfi aljawaz qablahu, wannan bai kore halaccin haka kafin zawali. Qultu, mai sharhi Sheikh Abdullahi ibn Abdurrahman Ali Bassam yake cewa ni kuma sai na ce al'aula wal afdal, abin da yafi dacewa yafi falala, as-salatu ba'da zawal. Eh, sallar juma'a dai a yi ta bayan ne rana ta yi zawali, li'annahu al-ghalibu min fi'lin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin wannan shine abin da yafi yawa a aikin manzon Allah. Wa li'annahu al-waqt al-mujma'u alaihi bainal ulama, shine lokacin da duk malamai sun yi ijma'i ba su yi saɓani ba, illa an yakuna thamma haja, sai fa idan akwai buƙata, min harrin shadidin, ana tsananin zafin rana wanda mutane har suna faɗuwa saboda zafi. To kawai sai liman ya ce yau za mu yi sallar juma'a ƙarfe 9. An gane? Saboda me? Saboda akwai buƙata. Walaysa indahum ma yastadhilluna bi, ba abin da za su kare kansu daga zafi na rana. Aw yuriduna al-khuruj li jihadin qabla az-zawal, ko kuma ranar juma'a ne kuma ana so a fita jihadi, kuma ana so a fita kafin rana ta yi zawali. An gane? To sai kawai a yi ne, sai a yi juma'ar. Fala ba'asa min salatiha qabla az-zawal, to a nan ya halatta a yi ta kafin zawali. Ma yu'khadhu min al-hadith, darsan da za mu fahimta ƙarƙashin wannan hadisi, mashru'iyyatu tabkiri fil jumu'ati mutlaqan, shar'anta yin sammako, fita da wuri domin zuwa masallacin juma'a a sake, sawa'un akanu fi shita aw sayf, wa yakunu hadith al-ibrad khassan bidh-dhuhr. Duka ɗaya ne a lokacin zafi ko a lokacin bazara ko lokacin abin nan, lokacin bazara ko lokacin me, ko lokacin rani. Kenan hadisin da ke nuna cewa abridu bis salati fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam, inda manzo Allah ya nuna a jinkirta sallar azhar in ana tsananin zafin rana har sai rana ta fara yin sanyi, to wannan khasan bizuhuri, an keɓance shi da azhar. Abu na biyu, zahirul hadithi, zahirin wannan hadithi, jawazu salatin jumu'ati qabla zawal. Ya halatta, ya halatta, ba wajibi ba, a yi sallar juma'a kafin rana ta yi zawali, haithu kanu yusalluna, domin sahabbai sun kasance suna yin sallar juma'a, thumma yansarifuna, sannan su koma gidajensu, walaysa hunaka dhillun yastadhillu bihi ahad, ko yastadhillu bihi, babu inuwa da za a iya yustadhallu bihi, babu inuwa da za a iya rage zafin rana da ita. Wa huwa sahihu kama taqaddam, wannan kuma zance ne ingantacce kamar yadda ya gabata. Da haka wannan hadisin yana nuna mana wane lokaci ake sallar juma'a: bayan rana ta yi zawali, shine abin da ya fi shahara daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma kuma a lokaci ɗaya akwai halaccin yin sallah ɗin kafin zawali, musamman musamman idan akwai buƙata. An gane ko? Musamman idan akwai buƙata. To sai dai wasu lokuta idan ka zo ka samu mutane suna kan wata fatawa, to in ba ka ilmantar da su ba za ka canza masu wannan abun ba, ma damar abun da suke kan shi ya halatta. An gane ko? Domin kar ka kawo masu confusion a cikin al'amarinsu. Amma idan ka karantar da su, buƙata ta zo, to shikenan, ya halatta za a iya me, za a iya yi. Ina fatar an fahimta. Ya halatta za a iya yi. الحديث 37 بعد المئة, حديثي ندري دا 70 137. Ina ga anaku kuma shine na 149 49. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, an karbo daga Abu Huraira, Allah ta'ala ya kare yarda da shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya qara'u fi salatil fajr yawmal jumu'a, yana karantawa a sallar asuba ta ranar juma'a, alif lam mim, Tanzilul kitab, as-sajada, sai ya karanta alif lam mim, suratul sajada. Wa fi thaniyati, a raka'a ta biyu, hal ata alal insan, yana karanta suratul insan, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kenan ashe a ranar Juma'a, a sallar asuba ta wannan yini, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan karanta suratul sajada a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu yakan karanta suratu al-insan. Al-ma'ana al-ijmali: kana min 'adati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi, an ya qara'a fi salatil fajr yawmal jumu'a, ya karanta a sallar asuba ta ranar Juma'a alif lam mim tanzil, sai ya karanta suratul sajada, wa hal ata 'alal insan, ya karanta hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, limashtamalat alaihi min dhikri khalqi adam, domin suratul insan tana kunshe da bayani akan halittar ɗan adam, wa dhikiru ko wa dhikril ma'adi wa hashril ibad, da kuma bayanin makoma da kuma yadda za a tayar da bayi, wa ahwalil qiyama, tana bayani akan yanayi da mutane za su tsinci kansu a ranar tashin alkiyama, alladhi kana, wanda ya kasance, wasa yakunu fi yawmil jumu'a, kuma wannan zai faru a ranar Juma'a, tadhkiran bitilkal hal inda munasabatiha, domin a tunatar da mutane cewa alkiyama fa za ta tsaya ne a ranar Juma'a. Wa hakaza yanbagi, haka kuma ya dace, an yudhakkara kulla shay'in inda munasabatihi, wato a tunatar da mutane kowane abu a lokacin da ya dace. Wa kadhalika, ko wa hakaza yanbagi, haka kuma ya dace, an yudhakkara kulla shay'in inda munasabatihi, an yudhakkara kullu shay'in inda munasabatihi, a tunatar da mutane kowane abu a daidai lokacin da ya dace, lokacin gabarsa, liyakuna a'laqa bil adhan wa ahdara lil qulub, dan wannan shi zai fi wato ratayuwa da tunanin mutane da kuma kusantowarsa ga zukata, wa aw'a lil asma', kuma shi yafi kiyayewa, shi yafi zama abun kiyayewa ga jin mutane. Darussan da za mu fahimta a ƙarƙashin wannan hadisi: istihbabu qira'ati hataini surataini fi salati fajri yawmil jumu'a, mustahabbancin karanta wa'innan surori guda biyu a sallar asuba ta ranar Juma'a. Abu na biyu, zahirul hadith, zahirin wannan hadisi, almudawamatu alaiha minan nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzan Allah ya dawwama yana yin haka, li itiyanir rawi bi sigati kana, domin mai riwaya ya yi amfani da lafazin kana, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Kenan wannan ke nuna abin da yake yi kenan kowane lokaci. Qala Ibnu Daqiqil Eid, al-Imam Ibnu Daqiqil Eid ya ce: wa fil muwadhabati ala dhalika da'iman amrun akhar, wa huwa annahu rubbama adda al-juhal ila i'tiqadi anna dhalika fardun fi hadhihi as-salah, fa idha intaha al-halu ila an taqa hadhihi al-mafsadatu فينبغي أن تترك في بعض الأوقات دفعا لهذه المفسدة. Ibn Daqiq al-Eid yake cewa wa fil muwadhabati ala dhalika da'iman amrun akhar, ya ce dawwama lizimtar karanta suratul sajada da suratul insan a cikin sallar asuba ta kowace ranar Juma'a, akwai wani abu na daban da za a yi lura da shi. Wa huwa, shine cewa rubbama, sau da yawa ta yiwu, addal juhalu ila i'tiqadi anna dhalika fardun fi hadhihi salah, wanda ba su da ilimin addini, duk da shi malam ya yi amfani da lafazin jahilai, ko ba gane ba, sun iya fahimtar cewa karanta suratu sajada da suratu al-insan A ranar Juma'a, to wannan na nuna cewa wajibi ne. To fa idan tahal amru ila fa idan tahal halu ila an taqa hadhihi al-mafsada, idan yanayi ya kai ga mutane an fahimci za su iya ɗaukar haka, to fa yambagi ya dace an tuturaka fi ba'd al-awqat, wasu lokuta sai a ƙi karantawa. An gane? Daf'an li hadhihi al-mafsada, dan a ture a tunkuɗe wannan kuskuren fahimta da za a iya samu. Walakin, to sai dai ta'aqqabahu San'ani, al-Imam San'ani ya mishi ta'aqibi. Ma'ana al-Imam San'ani da ya karanta maganar al-Imam Ibn Daqiq al-Eid sai ya ce akwai kuskure ciki, ya dan yi mishi gyara kenan, an gane? Faqala, ya ce innahu yata'ayyanu isha'atu sunani wa ta'riful jahili lima yajhaluhu wa ilamuhu bish-shari'ah wa la tutraku sunnatu makhafata jahali wa ma matat as-sunanu illa khifata al-ulama min al-juhal wa laysa bi udhr. Shi al-Imam San'ani ya ce innahu, yadda al'amari yake, ya ta'ayyanu isha'atu sunan, wajibi ne a yada sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ta'riful juhali lima jahili lima yajhalu, kuma a sanar da jahili abin da bai sani ba, an gane? Wa ilamuhu bi shari'a, a sanar da shi shari'o'in musulunci. Wala tutraku sunnatu makhafata jahilihi, bai yiwa a bar wata sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dan ana tsoron wauta ko misunderstanding ko misconception na wanda bai da ilimi. Dan kowa ma matati sunanu, asali sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa ba su mutu ba, aka daina jin ɗuriyar su, illa khifata al-ulama min al-juhal, face tsoron da malami suke yi wa jahilai. Ma'ana malami ya san wannan abun sunna ne, amma ya san idan ya yi shi za a fassara shi a ce kai, ka ji wata sabuwa ko kuma a riƙa korafi akan me, akan wato akan shi malamin ko akan malamai. Walaysa bi udhr, wannan ba uzuri ba ne. Fa inna Allaha amara bi iblagi shara'i, Allah ya yi umarni cewa a isar da sako na shari'o'in musulunci. Qultu, malam ya ce ni kuma sai nace wa kalamu San'ani wajihun jiddan. Wannan magana ta al-Imam San'ani abu dubawa ce sosai, magana ce mai ƙarfi. Ashe kaga asali a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratu Sajada a raka'a ta farko a sallar asuba, raka'a ta biyu ya karanta mai Hal Ata Alal Insan. To amma kaga da yawa hakan yana da wahala, domin na farko da yawa ‘yan uwa za su iya yin ƙorafi. Kuma wannan ke nuna mana ashe takaitawa da ake magana, idan ka ji manzon Allah ya ce a takaita, ba fa takaitawa a wajenmu ba ne, an gane? Domin suratul Sajada shafi 3 ce, 3 pages, shafi 3 ce. Suratul Insan shafi 1.5 ce. To kaga idan ka haɗa kenan shafi nawa aka karanta? 4.5. To kaga amma mu ba za mu fahimci cewa an ce a takaita ana nufin a irin wannan karatun ba, ko ba haka ba? Eh, mu da an ce takaitawa wani yana nufin ka karanta Wattini wa Zaitun, ko ba haka ba? Da irin su Alam Tara Kaifa down to. To ala ayyati hal dai yin hakan sunna ne, amma mutum ko liman shawara a nan sai ya kalli galibin wanda yake sallah da su a masallaci. Idan ya fahimci akwai masu rauni sosai, misali akwai dattijai ƙwarai ko akwai marasa lafiya da yawa, to wasu lokuta sai ya kauce ma haka. Amma idan ya fahimci cewa kila kashi 85 ko 90 duk majiya ƙarfi ne, kawai iyaka ƙorafi ne za su yi ko kuma su ɗan zage shi.
Na'am. Chairman ya ce samarin su ne 'yan shasha. Gaskiya galibi za ka ga samari sun fi ƙorafi a masallaci. Ko dan suna ganin kamar su ba su kusa mutuwa ba ne, ba a san dai meye dalilin. So ala ayyati hal dai, mutum zai yi riƙa studying na yanayin al'ummar da yake sallah da su a masallaci. Wasu lokuta ya karanta, wasu lokuta kuma ya me, ya abin nan. Akwai wani malami da na sani daga cikin limamanmu, lokacin yana wasu lokuta yakan karanta suratul Sajada a ranar Juma'a, ya karanta kuma suratul Insan. Ai da yawa wasu ma canza masallaci suka yi, ce wai wane yau mai Juma'a, kai mu wuce, mu wuce, mu wuce, sai kawai su ƙara gaba. Muna hasara da yawa gaskiya. Wallahi akwai alkhairi sosai, akwai alkhairi sosai ka zo masallacin da ma za a yi sallah cikin nutsuwa. Wallahi alkhairi ne, alkhairi. Domin in ka kalla rayuwar gaba ɗaya guda nawa ce? In ma an gama sallar da wuri, ina za ka? Da yawa ba mu da wani uzuri. An yi sallah minti 10, me abun complain a ciki? Domin in ka haɗa gaba ɗaya statistically, in kana sallar minti 10 a kowace rana, ka yi sallar minti 50 kenan. An ƙara maka minti 10 kyauta. Kila kana yin nafila, ka haɗa ba awa ɗaya ba? To, mutumin da yake yin sallah, wato idan muka kalli ƙididdiga, statistic, mutumin da ke yin sallah guda biyar, kowace yana bata minti 10 10, ya yi sallar minti 50. To sai ka ƙara masa wata minti 10 kyauta. Kila duk sanda ya shigo zai yi nafila. Tunda shi ne limamin kansa, wani cikin minti 2, 1 da rabi yake buge nafilarsa, wani ma minti 1 ya buge ta. Domin shi ne pilot ɗin, in ya ga dama ya overspeed ko in ya ga dama ya ɗan tafi a hankali. To amma idan ka ƙirga gaba ɗaya, in yana yin sallar awa 1 a kowace rana, to sai ya yi shekara 20 da nawa? Da huɗu, sannan ya yi sallar shekara 1 a rayuwarsa. Domin duk wuni, kowace rana muna da 24 hours, ko ba haka ba? To kaga a cikin kowace rana ya cire awa 1. To based on this statistic, sai ya yi shekara 24 sannan ya samu yin sallah ta shekara nawa? Shekara 1. Idan ya yi shekara 48, ya yi sallah ta shekara 2 a rayuwarsa. Idan ya yi shekara 74 ne ko da nawa? Da biyu, tun da 48 ga ashirin da 72, to ya yi sallah ta shekara 3. Na'am? A shekara 3. Idan ya yi shekara 72 a rayuwarsa, to ya shekara 3 yana sallah. Ba kwana 3 ba. Shekara 3. Shekara 3. Ya yi shekara 3 yana sallah. Ai abin da za ka kula da shi, a duk 24 hours yana da awa nawa? Ɗaya. Wai ni? A ba da kai nake ba. Wani ne yake cewa kwana za mu ce, ba shekara ba. A duk 24 hours yana da awa 1 ne. A duk 24 days yana da 1 day. Ko a duk 24 months yana da 1 month kenan. An gane? A duk 24 years yana da 1 year. To don haka sai ka ga wani har ya zo duniya gaba ɗaya ya shekara 72, sallar shekara 3 ya yi. Kuma da za ka tambaye shi, da ka zo duniya me ka zo, zai ce maka bauta. Bautar Allah ko bautar kai? Domin wani banda sallar nan ta farilla baya yin komai. Alhamdulillah, yan uwa, muna kyautata muku zato.
Cewa kuna yin nafiloli, kuna yin tahiyatul masjid, ana yin rak'atayil fajr, wasu suna qiyamul laili, wasu suna yin shafa'i da wuturi da sauransu. Amma wallahi da yawa ba su yin komai banda sallolin nan na farilla. Kuma bai wani zuwa makaranta, bai zuwa masallaci ya sari karatu, baya koyan karatun Qur'ani, bai da lokacin karanta Qur'ani, kawai iyakar sallar nan ce. To kaga ashe mutum ya ma dage a ce yayi shekara 72 a duniya, yayi sallar shekara 3. Ina fatan an fahimta. So da haka yan uwa musulmi, mu yi haƙuri. Galibi alkhairi ne ake son mu da shi yayin da ake yin sallah a cikin nutsuwa, kuma kai kanka za ka fi samun nutsuwa idan aka yi sallah ba a gaggawa ba. Amma da an bubbuge ta, kai ma ka san anya Allah ya karɓa kuwa ko bai karɓa ba. Sannan kar mu damu da yin ibada a kullum, mu damu da karɓuwarta, mu damu da karɓuwarta. Mu matsalar da muke samu shine mun fi damuwa da a yi a gama, kuma ba shine mai muhimmanci ba. A'a, idan ka kammala, an karɓa ko ba a karɓa ba, shine abin da ya fi komai muhimmanci. To a nan muka zo ƙarshen babin sallar Juma'a, sai kuma babu salatul idain, babin da ke magana akan sallah ta idi guda biyu, idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah, ko kuma ka ce idin azumi da idin me, da idin layya. Wasu suna cewa ba a cewa idin ƙaramar sallah da babbar sallah, wai babu ƙaramar sallah. Ai da yake duk wanda yake faɗar wannan a cikin musulmi ba yana nufin wai sallah saboda kasancewa ta ƙarama ba, kawai dai shi ya yi amfani da wata jumla ce don ya bambance kawai. An gane ko? Wanda ina ganin kamar in mun shiga wannan babin, kamar ba za mu iya samun damar yin abin nan. Ina ga idan akwai tambaya muna iya amsawa kan sallar Juma'a, tun da darasin da ya gabata da wanda ya biyo bayansa da wannan duka kan sallar Juma'a ne. Idan akwai tambaya za mu iya amsawa. Wa alaikum salam. Me ya ce? Eh, asali ya halatta, amma yadda abin yake shine, ka san sunnoni wuyar rayawa suke da shi. Kamar yadda ka ji malam ya faɗa, ya ce wa ma matati sunanu illa khifatal ulama min al-juhal. Da yawa sunnoni sun mutu domin malamai suna jin tsoron wayanda ba su da ilimi su masu wauta. Allah ya gafarta wa Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria. Ya taɓa yin sallah a irin wannan lokacin a makarantarsa, a masallacinsa, amma aka yi ƙarar shi a wajen sarki. Kuma unfortunately malamai suka kware mashi baya, musamman malaman fada. Muƙabalar tana nan yanzu haka a YouTube ina. An gane ko? Kuma sarki ya ce ya hana wannan sallar. An gane ko? So da yawa akwai sunnonin da zaka ga sunna ce, amma kana ji kana gani dole ka batta, musamman in mutum dama yana son yabo a wajen mutane. In yana son yabo, wani kuma yana tsoron a ce yayi, an gane? To sai ga dole ya haƙura. To amma asali, musamman idan akwai buƙata, akwai lalura, za a iya yi, za a iya yi. Yanzu kamar abridu bis sala, kaga dai umarni ne na manzon Allah cewa in ana tsananin zafin rana ku dan jinkirta sallar azhar har sai rana ta dan rage zafi. Yanzu wannan sunnar ana aiki da ita? Ba a aiki da ita. Irin wannan abin da ke sa mutum ya samu damar yin wannan shine dama galibi in san samu ne yanzu ma a wannan zamanin, kawai mutum ya gina masallacin shi, malami kawai ya gina masallacin shi. Eh, an gane ko? In masallacinka ne to da sauƙi, ba za a je a turo a abin nan a hargitso 'yan kwamiti ba, ko ba gane ba, chairman?
Wannan matsalar ba ka ganin tana da nasaba da rashin ilimi da wanda ilimi bai yaɗu ba a da? Ba ka ga irin wa'annan karantarwa Sai dai da an yi sallah kawai za a yi. Wani masallacin ma ya ji an sai an kira masa.
Sosai. Sosai.
Za a ɗin ba karatu. Su na da ɗin da aka sa su akan wannan aka ɗora su. Yanzu duk yadda za ka ji yadda da cewa ga abin da suna shi ne ake samun wannan karatu. Kuma yawanci za ka ga ba za su rasa alaƙa da fada ba.
Haka. Abinda chairman ya bayani haka yake gaskiya. Kuma daga cikin abin da ke promoting wannan, abin da ke promoting din wannan abin, kuma wannan tsohuwan abu ne tun da daɗewa fa. Domin in ka karanta tarihin malamai, ai za ka ga suna ta samun matsala da fada. To duk sanda kaga malami ya samu matsala da fada, wasu malamai ne na fada za a haɗa kai da su. Abin da ke kawo wannan kuma shine wani zai ga cewa in ka zo zaka kaman zaka rufe hasken shi. An gane ko? Shi malami ne a wuri, to dan me zaka zo da sabon ilimi? Ko kuma dan me zaka zo ka fi shi karatu? Ka gane ko? Sai a yi ta rikici. Yanzu haka a garin nan akwai wurin da na sani masallaci ne zai kai rabin wannan girmansa. Akwai kuma ɗayan fili a gefe. Da daɗewa mutane da yawa sun zo suna so su gina masallacin, limamin ya ƙi yarda. Wata rana wani ya tambaye shi ya ce, to kai baka da hankali, ana gina wannan masallacin matasan malaman nan suka zo wurin nan, ai daina jin labari na za a yi. Ce a tafi a haka, a yi ta sallah haka. Ni na san masallacin, na san wurin, kuma in na faɗa kowa ya san wurin, amma ba zan faɗa ba. So da yawa matsalolin da ake samu kenan, idan malami ya zo da ya samu karɓuwa, in ba Allah ya ba sauran malamai yan uwansa ikhlasu ba, to za su yi kutun gwila duk yadda za a yi sai me? Sai an shafe shi. In ba Allah ya ba su ikhlasu ba. To kuma wannan tun fil azal su Ibn Taymiyya ya duk abin da suka fara, su al-Imam Ahmad ibn Hanbal sai da ya kurkuku kan mas'alar al-Qur'anu kalamullah aw khalqullah. Duk malamai suka yi ta yin taqiya saboda malaman fada sun ce Qur'ani halittar Allah ne. Da ka zo aka tambaye ka Qur'ani halittar Allah ne ko maganar Allah, da ka ce halittar Allah ne, maganar Allah ne, sai duka, sai a ce a kai shi kurkuku. Domin malaman fada sun riga sun ba da fatawa. Asha'ira lokacin suke cin kasuwarsu, afuwan Mu'tazila. Mu'tazila aka zo da Imam Ahmad, mutane sun taru daga garuruwa, dandazon mutane, dubun dubatar mutane, ana so a ji fatawarsa. Al-Imam Ahmad aka domin so ake da an ji abin da ya faɗa to shikenan. Yace a ransa, idan na yi taƙiyya na ce eh Alƙur'ani halittar Allah ne dan in tsira daga sharrin fada, Allah ba zai kama ni da laifi ba, amma kuma mutane da yawa za su halaka. Da haka ya ce Alƙur'ani maganar Allah ne ba halittar Allah ba ne. Aka ce aje a zane shi, ɗaure shi saboda me? Saboda matsalar fada. Yanzu da yake ana samun na addini, to matsalar da aka fi cin karo da ita yanzu galibi ba ta fada bace. Galibi sai ya zamanto kana so kai wata sunna, in ba Allah ya baka abokanan aiki na ƙwarai ba, tunda galibi zaka ji an ce akwai kwamiti na masallaci, in Allah ya baka na ƙwarai wanda suke da fahimtar addini suke so a yi, to duk shawarar da ka kawo sai kaga sun me, sai su ɗauka. Wasu kuma sai su ce a'a, su ba su ba ne malama, amma su za su yi overruling. An gane? To da yawa zaka ga ana samun wa'innan matsalolin a masallatai da yawa da yawa. Duk wanda yake mu'amala da masallatai za ga irin wannan matsalolin. Menene tambaya? Tana ina? Ok, kai za ka yi? To yi, saboda lokacin sallah ma ya kusa. Suratul Sajada. Ustaz ya ce za a iya rabawa? To, ni wannan fatawa. To gaskiya ni ban taba ganin dai inda aka ce a raba. Manzo Allah dai karantawa yake complete. To amma in kuma an kalli fattaqullaha mastata'tum, sai a ce kila da babu ƙara ba daɗi. Ai yanzu kaga kamar sallar Juma'a ne, manzon Allah galibi abin da yake karantawa suratul A'la da suratul Gashiya. Galibi su yake karantawa.
Sabbi isma rabbika la'ala da me? Da suratul gashiya. To amma wallahi matsalar yanzu in ka ɗauko wannan ka fara, na farko dai mamu za su ce kai, wani ma cewa zai yi sai ya zage ka ya ce ko ba gane ba, ya ce limamin nan ne wane ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu kuma idan ba Allah ya sa abokanan aikinka suna da fahimta ba, to kuma su ma za a komo ta hanyar su kuma, an gane ko? Eh, so gaskiya ana samun irin wayannan matsalolin, duk da ba wai ina nufin dukkanin 'yan kwamiti ba gaskiya, an gane ko?